Mawaƙan Kannywood da suka yi shura a ɗan ƙanƙanin lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Mawaƙan Kannywood da suka yi shura a ɗan ƙanƙanin lokaci su ne ga su kamar haka, su guda huɗu. Na farko akwai Sani Ahmad. Sani Ahmad fasihin mawaƙi ne matashi wadda ya shura a waƙoƙin soyayya da na siyasa ma baki ɗaya. Sani Ahmad dai ɗan jihar Zamfara ne, ɗan local government ɗin Marafa da ke can jihar Zamfara. Ya fara waƙa ne a 2017, wato 2017. Ya fara waƙa ne shi kaɗai sakamakon abubuwa na rayuwa, lokacin bai da kuɗi, studio ɗin ma in ya je wani son sai a ƙyare shi, ba sa bari yana abin da yake so. A nan dai yana yi yana yi, bai haƙura ba, bai sare ba, bai karaya ba har ya zo yanzu. Yanzu a dukkan mawaƙan Kannywood ana sa shi ɗaya daga cikin fasihi kuma gogagge wadda ya iya waƙar soyayya sosai. Shi ma yana ɗaya daga cikin top 10 a cikin mawaƙan Kannywood a yanzu haka da ake ciki. Na biyunsu shi ne Auta Waziri. Auta Waziri ɗan asalin jihar Kano ne, wadda a baya da yake kwafar waƙar Naziru, daga baya kuma ya canza salo ya koma shi ma waƙar soyayya. Shi ma a yanzu tauraruwarsa ta haska a kan waƙar soyayya. Yana ɗaya daga cikin fasihan mawaƙan zamani wadda ake ji da su a halin yanzu, wadda suka iya waƙar soyayya. Auta Waziri ya daɗe yana waƙa amma ba kowa ne ya san shi ba sakamakon salon da ya ɗauka ba kowa ne yake sauraron irin wannan salo ba, wato salon waƙar Naziru ya ɗauka. Daga baya kuma shi ne ya canza ya dawo waƙoƙin soyayya. A yanzu haka dai yana ɗaya daga cikin mawaƙa fasihai fitattu a nahiyar Najeriya, wato Northern Nigeria, wadda ake jin waƙoƙinsa sosai a kullum da kullum. Na ukunsu kuma shi ne Auta MG Boy. Auta MG Boy ɗan asalin Kaduna ne, haifaffen Zaria. Ya fara waƙa a 2016 amma bai shura ba, ma'ana bai yi suna sosai ba, sai a 2018 ɗin nan da ya yi suna. Auta MG Boy shahararren mawaƙi ne a soyayya, don a yanzu in aka cire wasu daga cikin mawaƙan Kannywood a yanzu ba sama da shi in dai waƙar soyayya ce. Auta MG Boy gogaggen mawaƙi ne wadda ya daɗe yana yin waƙoƙin soyayya amma ba a san shi ba sai a 2018. A 2018 ne dai ya yi wasu waƙoƙi masu zafi wanda yadda suka kaɗe, yadda suka karaɗe nahiyar nan gabaki ɗaya. Tun da ya iya waƙa dama sosai amma dai bai yi suna ba gaskiya sai a 'yan kwanakin nan da tauraruwarsa ta haska, Allah ya ɗaukaka shi, shi ma yanzu yana ɗaya daga cikin mawaƙa top 5 ma za a ce, in dai waƙar soyayya ce to dole a sa shi a cikin top 5 na mawaƙan yanzu na Kannywood. Auta MG Boy ya iya waƙa sosai, fasihi ne, jajirtacce kuma ɗan asalin Kaduna ne, haifaffen Zaria. Auta MG Boy, Adam A. Zango yana yawan hawa waƙoƙin shi a yanzu haka sakamakon ya iya waƙa, ya iya lafazin soyayya sosai. Isa Adam A. Zango ya nace da hawa waƙoƙinsa sosai. Auta MG Boy ya iya waƙa sosai ta soyayya da ma ta siyasa, don yana taɓa fannin siyasa sosai kuma yana waƙar soyayya wacce a ita ce ma ya suna ya shahara ya kawo har yanzu. Auta MG Boy fasihi ne, yana waƙar bege kuma ya ta siyasa ya ta soyayya. Sai na huɗunsu wato shi ne Kawu Ɗan Sarki. Kawu Ɗan Sarki dai kowa ya san shi, shi ma fasihin mawaƙi ne wadda ake ji da su yanzu a masana'antar Kannywood. Kawu Ɗan Sarki dai asalin shi ɗan jihar Bauchi ne, daga baya ya dawo Kano da zama. Da yana aikin kafinta, da yake yana da sha'awar waƙa ya koma studio, da haka da haka da haka har ya zama mawaƙi. A yanzu haka yana ɗaya daga cikin mawaƙan da aka fi sauraron waƙoƙinsu na soyayya a Najeriya. Kawu Ɗan Sarki ya iya waƙa salo-salo daban-daban wadda idan ya ma wata waƙar kai ka ce ba shi ya yi ba amma kuma shi ne ya yi. Kawu Ɗan Sarki ya iya waƙar soyayya don a yanzu haka gaskiya a mawaƙa ana ji da shi sosai in dai a waƙar soyayya ne. Wani san ma shi ma yana ɗan taɓa waƙar siyasa kaɗan. Kawu Ɗan Sarki tun waƙar da ya yi ta Ingallo na da kuma wasu daga cikinsu, wasu guda biyar ne dai waƙoƙin shi, yanzu ba zan iya zayyano muku su ba wadda suka fito da shi. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa.
Taku Mahaƙa TV, mun gode da sauraron mu da kuke yi. Alhamdulillah, masha Allah.